Imam Tabarani da Ibn Hibban sun kawo shi, hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ce, ba wani ɗaya da wani abu zai same sa na baƙin ciki da damuwa, mutumin nan ya ce, Allahumma inni abduk wabnu abdik wabnu amatik, nasiyati biyadik, madin fiya hukmuk, adlun fiya qada'uk, as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak, aw anzaltahu fi kitabik, aw 'allamtahu ahadan min khalqik, aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi 'indak, an taj'ala al-qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a hammi wa hazani, har zuwa ƙarshen hadisi. Annabi ya ce babu wanda zai yi wannan sai Allah ya yayi masa damuwarsa. Kaga hadisin ya kumshi mi yin amfani da kyawawan sunayen Allah. As'aluka bi kulli ismin, ya Allah ina roƙonka da dukkanin suna wanda ka ambaci kanka da shi. Bi kulli ismin sammaita bihi nafsak, ina roƙonka da dukkanin sunan da ka ambata ma kanka shi. Aw anzaltahu fi kitabik, ina roƙonka da dukkanin sunanka da ka sabke shi a cikin littafinka mai tsarki, shine Alƙur'ani, ko cikin littattafanka gaba ɗaya, ko wani suna da ka sanar da wani bawa daga cikin bayinka, ko kuma sunayen da kai Allah kake ɓanta da sanin su banda waninka. Kaga nan annabi ya ce babu wani da ɗaya da zai kamu da damuwa da baƙin ciki ya roki Allah da wannan addu'ar sai Allah ya kawar masa da me damuwarsa da baƙin cikinsa, sakamakon yin amfani da me kyawawan sunayen Allah maɗaukakin sarki da sifofinsa masu kamala.